الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da yabo marar iyaka da kuma salati ga shugaban halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka baki ɗayanmu, mu kiyaye dokokin Allah irin yadda mutum zai kiyaye duk mutumin da ya san cewa Ubangijinsa yana ganinsa kuma yana jinsa. Allah ka ƙara mana tsoronka. Ya bayin Allah, huɗubar mu ta yau ciko ne ko ƙarashe na abin da muka so mu bayyana shi dai dangane da abin da ya shafi huɗubar da ta gabata na bayanin wasu kurakurai da masallata sukan aikata, ko in ce da yawa daga cikin masu sallah sukan aikata. Duk da na san cewa magana akan sallah da hukunce-hukuncenta da bayanin kurakurai da mutane suke aikatawa don jan hankalinsu su gyara, in za a ci gaba da wannan zai iya ɗaukar watanni ba a gama ba. Sallah tana buƙatar lokaci, mutum ya tsaya ya koye ta, ya zama a rayuwarsa kullum yana ƙoƙari ya san sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake sallah, qira'atan wa af'alan, da karatu da ayyuka. Mutum ya je makaranta a koya masa, in wannan zai ɗauke shi lokaci mai yawa, to abin muhimmancinsa ya kai a yi masa haka. Ci gaba da bayanin waɗannan kurakurai wanda ana yi ne domin faɗakarwa, domin wannan huɗuba ɗaya, biyu, uku bata isa a ce ta game duk abin da ake so a bayyana a san shi dangane da sallah ba. Sallah rayuwa ce ta dukkan musulmi, bayanin rayuwa kuwa mai ɗaukar lokaci ne baki ɗaya. Daga cikin kurakuran da wasu masallata sukan aikata shine abin da ya shafi nutsuki, wato furuci da kabbarar harama. Za ka ji haka nan kuma takbiratul intiqal. Kabbarori a sallah iri biyu ne. Akwai kabbarar harama wadda ita ce mabuɗin sallah, da ita ake buɗe sallah, wadda ake ɗaga hannu a ce Allahu akbar. To akwai kuma takbiratul intiqali, kabbarori da ake yi yayin ciruwa daga wani aiki zuwa wani aiki. Idan za a tafi daga tsayuwa a yi ruku'u ana kabbara, to wannan ɗaya ce daga cikin kabbarori na intiƙali da ake aikatawa ko da ake faɗi. To kurakuran da mutane sukan yi daga cikinsu akwai shigar da hamzatul istifham, mutum ya ƙara hamza. Akwai hamza ta asali ta sunan Allah wanda yake hamzatul wasli ce, Allahu akbar. To kada mutum wajen faɗin Allahu akbar ya ja wannan hamza ɗin ya ce Allahu akbar. In mutum ya yi wannan, to kamar ya ƙara wata hamza ta zama guda biyu. In hamza ta zama guda biyu, to kamar kokonto mutum yake yi. Ma'ana kamar kana tambaya ne, shin Allah ko shine mafi girma? To kuwa a wannan lamari ai ba abin tambaya ba ne, kamar mutum yana kokonto ne in yi haka. Shi yasa malamai suke cewa in mutum ya san sakamakon wannan kuskuren, a ce da gangan zai faɗa, to zai iya kai shi zuwa ga kafirci, domin wannan mahallin jazmi ne ba mahallin istifhami ba ne. Wajibi mutum ya kiyaye da wannan. Sannan wasu sukan ƙara wata hamzar a wajen akbar, sai mutum ya ce Allah, ko da ya ce Allahu sai ya ce akbar. Wannan zaka ji shi a gun masu kiran sallah da yawa, wanda yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a zaunar da ladanai a ilmantar da su yadda ake kiran sallah. Baraɓaɓiyar da ake yi tana da yawa, wani ya ɗauka kawai kowa ya tashi duk abin da ya ga dama zai faɗa. Kiran sallah ibada ce kuma mai muhimmanci. Hadisai da yawa sun zo akan falalar kiran sallah da ladan da ladani yake samu. Wajibinsa ya je ya zauna a karantar da shi yadda ake faɗin waɗannan lafuzza.
Saboda lokaci, gara mu faɗi waɗannan kurakurai a taƙaice. Daga cikin waɗannan kurakurai da masallata sukan aikata, ko mafi yawan masu sallah suke aikatawa, riga liman wajen kabbarar harama. Mun ambaci wannan da kabbarar harama da sallama. A mazhabar jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi ga cewa in mutum ya riga limaminsa kabbarar harama ko ya riga limaminsa sallama, sallarsa ta ɓaci. In wani aikin ne ko a tsakani, to ya aikata haramun, amma sallah ba ta ɓaci ba. Amma kuwa ya bawan Allah, menene zai sa a cikin ganawarka da Ubangiji kuma ka aikata haramu? Ya kamata a kula. Liman, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sanya shi ne don a koyi sallah a wurinsa, ma'ana a cika sallah da aikinsa. In yayi, a yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata: "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." An sanya liman ne domin a cika sallah da shi, ma'ana a yi koyi da shi. In yi kabbara, ku yi kabbara. In yi ruku'u, ku yi ruku'u. In ya ɗago, ku ɗago. In ya sujada, ku yi sujada. Shi yasa sai ya yi ku yi, haka tsarin yake. Da haka a kula da wannan. Mafi yawan mutane daga yaji wani yakan yi kabbarar, akan samu liman sai ya kabbarar kafin ya kammala aikin, sai kaga mutane sun riga shi. Musamman tafiya sujjada, ba a tafiya sujjada sai an ga goshin liman a ƙasa, sai goshin liman ya taɓa ƙasa sannan mai sallah zai taho daga tsaye sai ya sa nasa goshin, domin a lokacin ne ya tabbata cewa liman ya yi sujada. Amma yana tahowa kana yi tare da shi, shi ma wannan an hana shi. Daga cikin waɗannan kurakurai, da yawa daga cikin mamu za ku ji suna bayyana kabbarar harama. Kabbarar harama mutum biyu ne suke bayyana ta, da liman da kuma mai jiyar da mutane idan akwai buƙatar haka. Idan babu kayan sautin lasifika, idan liman ya kabbara jama'a ba za su ji ba sai wani ya ɗaga, to shi mai ɗaga wannan zai ɗaga tasa. Amma mamu baya ɗaga kabbarar harama, a sirrance yake yi Allahu akbar a sirrance, maƙocinka ma ba zai ji ba, ka yi abunka a hankali. Wannan tambihin ana buƙatar sa har yanzu a sallar jana'iza. Zan kawo shi nan ne saboda muhimmanci. Galibin mutane ana sallar jana'iza sai ka ji liman zai kabbara saboda jama'a su san cewa ya yi kabbara, domin ita sallar jana'iza kabbarorin nan su ne aikin. To liman shine kawai zai bayyana tasa Allahu akbar, amma sauran mutane sirrantawa suke yi. Amma da yawa daga mutane sai ka ji ana sallar jana'iza, daga liman ya ce Allahu akbar sai ka ji dum haka, wani diri, kowa ya yi kabbara. Ba a yin wannan. Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine mamu a sirrance yake yin kabbararsa. To haka nan kabbarar harama a salloli, haka nan kabbarori na intiƙali, in za a tafi ruku'u, in za a tafi sujada, duka a sirrance mutum zai yi, ba ɗaga sauti za a yi masallaci ya ruɗe da maganganu ba. Inda ake yi yadda liman ya yi da sauti shine faɗin amin. Faɗin amin sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma larabci ne, ba baƙon wani abu ba ne. Ya tabbata a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ambata, al-Imam Muslim ya ruwaito hadithi ingantacce, idan liman ya ce amin faƙulu amin. Da haka sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saɓanin yadda wasu 'yan bidi'a sukan ambaci cewa wai ba ma larabci ba ne, wanda kuma wannan jahilci ne, Allah ya kiyaye. Daga cikin waɗannan kurakurai, barin addu'ar istiftahi. Akwai addu'ar istiftahi bayan kabbarar harama, subhanakallahumma wa bihamdik, da makamancin waɗannan lafuzza, duka sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbai, daga cikin al'athar da aka ruwaito. Daga cikin kurakuran har yanzu, gaggawa wajen karatun Fatiha. Karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne tartilan kuma mutarassilan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake karatunsa, daki daki, kalma kalma, a hankali. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai a tsaya. Arrahmanir rahim, sai a tsaya. Shi yasa dama aka hikimar sanya waɗannan ayoyin kenan. Me yasa ta zama aya? Amma wani zaka ga yana sauke gaba ɗaya Fatiha ma a numfashi guda. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wani abun ma ba a fahimtarsa. Wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin kurakurai da limamai da kuma masu sallah su kaɗai ya kamata a mai da hankali a san su. Daga cikin waɗannan kurakurai, ya zama liman bai ɗaga sautinsa da amin ba. Idan ya ce wala dhallin, wasu limamai sai su yi shiru, ya bar wa mamu faɗin amin. A'a, da liman da mamu duk za su faɗi. Har idan mamu ta amininsa ya dace da na liman ko ya dace da na mala'iku da suke yi tare da liman, to Allah Maɗaukaki zai gafarta masa zunubansa. Daga cikin waɗannan kurakurai har yanzu, kalma kalma kawai muke faɗa, saboda kowanne in aka ce za a kawo dalilai da hadisai a kansa, zai a fita daga surar huɗuba kuma lokacin ba zai isa ba. Daga cikin kurakuran, gaggawar da wasu mamu suke su riga liman faɗin amin. Al'imamun Nawawi ya yi magana akan wannan cewa da liman da mamu dangane da amin shine wurin da suke yi tare. In ya ce wala dallin, to da shi da su duk lokaci guda za su ce amin. Kuma amin ɗin nan ba amin ake faɗi ba, ba a yin madda mai yawa, kuma ba shadda ake yi akan mimun amin, shi ma ba haka ba ne. Maddar da ake yi madda ce ta al'ada, ja biyu, amin. Inda jan ya fi yawa shine a ƙarshe min, amma amin ne ba amin ba. Wannan kenan. Daga cikin kurakuran har yanzu, lokacin faɗin amin ana kallon wurin sujada ne. Da yawa daga cikin mutane in liman ya ce wala dallin, wani sai ya ɗaga kansa ya kalli wani wuri. Akwai wasu limaman ma sai sun yi wani ringiji haka, sun kalli wani gefen dama da hagu in sun ce wala dallin. Kuma irin waɗannan al'adun mutane suna ɗauka su, sai a ɗauka addini ne haka ya zo da shi. Malamai shi yasa wajibi ne a kansu su bayyana wa mutane kurakurai don a daina su. In malamai suka yi shiru akan kuskure, shine yakan daɗe mutane su saba da shi, har wata ran ya zama inkarinsa ka zo ka ce ba daidai ba ne, sai ya zama kai ne ake ganin ka cewa ka zo da wani abu baƙo. Yanzu irin wata al'ada da ta fito kwanan nan da mutane suke yawan yi, limamai suna yawan yin ta da yawa yanzu na kula. In an zo sujjadar ƙarshe da za a zauna tahiyar ƙarshe, sai a daɗe a wannan sujjadar, daɗewar da tafi yadda aka yi a abin nan sujjadar farko ta raka'ar farko da ta biyu da ta uku ko kafin a zo ta ƙarshe. Wannan ba sunna ba ce, sabon abu ne da wannan shekarun ma ya zo, ba zancen ko a rubuce babu shi. In kana sallah kai kaɗai ya liman, ya halatta gare ka kana sallar dare kai awa 1 kana sujada, gwargwadon yadda numfashinka ba zai ɗauke ba, kuma ba za ka shiga wata wahala ba. Ya halatta kai ta addu'a. Amma in kana jan mutane, to dukkan sujadar da za ka yi, ka yi ta gwargwadon hali, kar ka tsawaita wa mutane, kar ka wahal da mutane. Kuma sannan ko da kai kaɗai ɗin ne, ba daidai ba ne ka raba sujadar wata gajeriya ka sanya lalle ta ƙarshe sai ta zama doguwa. To wannan shi ake tambihi a kai, jama'a a daina wannan, ba sunna ba ce, ba karantarwar, ba ma karatu ba ne, jahilci ne. Allah ya tsare. Haka nan abin da da yawa suke yi, idan liman ya ɗago sai mutum ya ƙi ɗagowa, wai shi yana ƙarasa addu'arsa a cikin sujada. Liman ya sallama, mutum bai sallama ba, wai shi yana ƙarasa addu'arsa. Ko liman ya ruku'u, mutum ya tsaya a tsaye, wai shi bai gama karatunsa ba. Liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ɗago, mutum bai ɗago daga ruku'unsa ba. Duk wannan ba daidai ba ne. Daga liman ya taso, duk abin da kake sai ka bar shi, sai ka bi liman. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan kurakurai har yanzu da suke da alaƙa da aiki shine Rigen liman a ayyuka, na faɗi wannan a cikin bayani na. Hakanan a dukkan abin da mutum zai yi, wato yawa mutum a wajen ruku'unsa, da yawa daga cikin masallata ba sa miƙe gadon bayansu a ruku'u. Idan mutum zai ruku'u, ba ɗan ɗofanawa kawai yake haka ya sunkuya ba, a'a, miƙe gadon bayansa zai yi, irin yadda kamar da malamai suke cewa da za a ɗauki ƙwarya a ɗora a gadon bayansa da ruwa a ciki ba za ta zubo ba. Ma wannan dai duk mutum zai yi shi gwargwadon hali. In mutum yana da larura a jikinsa, bayan ba zai iya miƙewa ba saboda rashin lafiya, wannan wani abu ne daban. Amma in dai lafiyar ka lau, to ka miƙe gadon bayanka a miƙe lokacin da ka sunkuya a ruku'u. Allah ya sa mu dace. Daga cikin kurakuran har yanzu, bismillah ana yin ta asirce ne. Bismillahir rahmanir, a mazhaba mafi inganci, fara karatun Fatiha ana farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim a asirce, amma ko da a karatu mai wato wanda ake a bayyane ne, sallar da ake bayyana karatu, amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim ayi a asirce. Farkon abin da za a ji ya bayyana shine alhamdulillahi rabbil alamin, sai kuma a karasa a karanta Fatiha. Sannan kamar da na ambata, kar a yi gaggawa, a yi ta da tartili kuma a hankali. Daga ciki har yanzu waɗannan kurakurai, kabbarori da ake yi na intikali, to ana yin su kamar da na ambata duka a asirce. Sannan kuma ba a riga liman ko ruku'u ko sujada ko dukkan waɗannan abubuwa. Sannan ya zama mutum yana da cikakkiyar natsuwa. Sallah asalinta maganan natsuwa ce. Ka tsaya a gaban Ubangiji, Ubangijin nan shine mahaliccinka, ya fi kowa girma a zuciyarka, ya fi kowa girma a kowane yanayi. Don haka duk wani wanda za ka girmama bai kai Allah ba. To kana gaban Ubangiji, wajibinka ka risina, kuma zuciyarka ya zama tana jikinka, hankalinka na tare da kai. Musamman a wannan zamani namu na wayoyi, wani ana sallah a bugo masa waya, ya sa hannunsa a cikin aljihu ya fito da wayar ya duba wane ne, har da gyaran murya sai ya mayar, wai mutumin ya san cewa yana sallah. Ya aje ganawa da ubangijinsa a gefe, yana ƙoƙarin ganawa da wani. Allah Maɗaukaki ya kyauta. Wannan duk alama ce ta cewa mutane sallan nan ba ta da ruhi a cikin zukatansu, ba ta da girma, ba ta da daraja. Wajibi mutum musulmi ya gyara waɗannan irin kurakurai. Lokaci ya yi, dole za mu tsaya a nan, kuma ba za mu ƙara ɗorawa ci gaba ba, sai dai kuma wani lokaci daban. Kurakurai dangane da sallah suna da yawa da mutane suke aikatawa, buƙatar kuma a faɗakar da su akwai ta a kowane lokaci, amma dole haka za mu saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qaulan wa amalan. Allah kuma ya sanya mu cikin mabiya kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidina ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin masallata na ƙwarai waɗanda suke fahimtar sallah a matsayinta na ganawa da kai. Ya Allah, ka kimsa mana fiƙihun sanin sallah. Allah, ka sanya mu cikin masu yin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace da kuma abin da ake karantawa a cikin karatu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka arzuta mu da dukkan alherin da kake arzuta bayinka da su. Ya Allah, muna roƙonka zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Fitintunu da suke aukuwa a wurare daban-daban, ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka Allah ka kwantar mana da su. Allah ka kwantar da su. Duk masu ƙoƙarin su hana zaman lafiya a ƙasar nan tamu, ya Allah kai maganin su.
Da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya ɓoye da wanda ya bayyanar. Ya Allah, kai ka san su, kai ka san ƙulle-ƙullen su. Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu akan ɗaukar dukkan matakin da zai jawo a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kyautatuwar tattalin arziki. Allah, ka sauƙaƙe wa al'umma halin da suke ciki na ni'yasu da wahalar abin da za a ci da wahalar da dukkan abin da rayuwa dai ta tattara da shi. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan al'amura. Allah, ka sauƙaƙe mana abin da ya ƙuntata. Allah kuma kai maganin duk wata matsala da tafi ƙarfinmu. Ya Allah, babu abin da ya fi ƙarfinka. Ya Allah, ka sanya mu cikin mutanen kirki, ya zama cewa muna kyautatawa wajen mu'amalar mu da kai, mu daina saɓanka, mu kauce wa abin da ka ce mu kauce. Allah kuma kai mana alheri, ka saukar mana rahamarka, ka saukar mana ni'imarka. Ya Allah, ɗalibai da suka dawo karatu, Allah ka taimake su, ka sanya su a cikin bayinka na ƙwarai, ka hana su zinace-zinace da ɓata 'ya'yan mutane. Ya Allah, ka kintsa su, ka ɗora su akan tafarki, ka sa iyayensu su samu halin da za su ba su abin da za su ci a cikin karatunsu. Duk magidantan da suke cikin wahala da rashin abinci, ya Allah, ka hore musu. Allah, ka biya mana bukatunmu na alheri. Duk wani abin da ya dame mu, ya Allah, ka kawo mana ƙarshensa. Allah, ka yassare mana abin da ya kuntata. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.